Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga wani tasarrufi wanda shi ma in Allah ya yarda mujarrabi ne, an jarraba shi. Tasarrufi ne wanda insha Allahu akan aje kuɗi a gurin kwanciya, ko a ajiye shi a leda, ko a ajiye shi a jaka, ko a ajiye shi a buhu, ko a ajiye shi a ɗan ƙarƙashin fulanka, ya danganta da irin rabon da Allah ya ƙaddarta ko ya baka. To wannan sirri fa'ida ce na naƙalu yasin, wato taksis ne, sirri ne wadda ake samun kuɗin da za a iya hidima, musamman zuwa aikin haji, ko sayan gida, ko sayan gona, ko sayan kanti, ko kuma kama sana'a. To shi wannan sirri gaskiya mujarrabi ne insha Allahu. Ga duk wanda yake ƙara ko yake kuka akan bai taɓa ganin tasarifi ba, ko bai taɓa gwada tasarifi ba, ko bai taɓa ganin taksis mujarrabi ba, to insha Allahu ga wannan taksis da muka zo muku da shi. Da farko insha Allahu idan za ka aiwatar da wannan sirri, ana rubuta wannan abu da kuke gani: inna ma'amuru idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ajib ya malaka sanayu na faldishi ihliruni bi malin kasirin fi ghaibillahi bi hurmati suratu yasin. Ana rubuta shi kafa ɗaya. Shi wannan aiki ana yin shi ne ranar Lahadi fillai, za a yi rubutun da rana, sannan da daddare kuma za a karanta yasin ila akira ihde wa arba'in kafa 41. Sannan za a zo a karanta ita wannan huɗuba kamar yadda kuka ganta, za a karanta ta kafa 70. Summa ta da'u bi hajatuka, sannan sai ka roki irin buƙatar ka, misali 100,000 ne, 50,000 ne, miliyan 1 ne, miliyan 2 ne. Summa ta namu, sannan sai ka sa ita wannan layar. Amma ita layar lokacin da za ka yi lazumin za ka rataye ta a bakin ƙofar ɗakin ka ne, sannan za ka rubuta wata kuma sai ka ɗaura ta a kan tasbaha. Amma yadda ake, ana rubuta ta da matsarmamar tinkiya ne, ko kuma ka za ka sa za ka rataya ta ne a wuyanka lokacin da za ka yi karatun. Wa ba'ada tamamin qira'ati, bayan ka gama yin wannan karatun wadda a'u summa takarju laya fi unuqika, sai ka cire ita wannan laya daga wuyanka, wa taj'aluhu tahta wusadatika, sai ka sa ta ƙarƙashin fulanka. Insha Allahu la takruju, ba za ka cire ita wannan laya ba hatta asbahata, har sai gari ya waye. To bayan gari ya waye, to insha Allahu lokacin da zaka tafi sallar asuba, kana dawowa Allah da ko kaga kuɗin a ƙarƙashin fulanka, ko kuma kaga kuɗin a gefen fulanka, ko kuma ya zama kaga kuɗin au akasuhu, ko kuma ya zama Allah ya kawo wani mutum wanda zai baka wannan abin da ka roƙa na kuɗin nan insha Allah. Wannan takardar lallai ita ma mujarraba ce, kuma muna kira ga 'yan uwa insha Allah kuma ku jarraba ta ku gani akan dai neman abin da za a ɗan mallaki gida, ko neman abin da za a ɗan sai wani abu dai wadda ake da buƙatuwa, ko wanda dai ake buƙatar sa, ya zama in buƙatar haka ta tashi. To in Allah da in dai an yi, insha Allahu za a samu abin da muke magana. Da neman ƙarin bayani za a yi kira a 08130010609.